Wannan abin da yarin nan ta yi, wallahi raina ya yi matuƙar ɓaci.
Bai kamata ranka ya ɓaci ba, tunda ta sanar da kai faruwar abin.
Kamar ya bai kamata raina ya ɓaci ba. Kai fa na fahimci cewa wannan abin da ta yi min kana son a ce raina ne zai yi fari? Kai fa ba wuya mace za ta iya juya ka ta yi wasa da hankalinka.
Yaushe a gari?
Jiya.
Fuskar kice haka?
Ni ce dai.
Wannan kanwata ce, yar gidan kanwar babanmu ce.
Okay.
Wannan abokina ne Sani.
Sani ya yi sani.
Yawwa, sannan kanwata.
To, ni bara in shiga ciki.
Da fatan dai kin san Umma bata nan.
Eh, mun yi wa da ta gaya mu.
Yanzu ya magana budurwar ta kai?
Na shiga.
Allah sa ban shiga lokacin ki ba. Mai yiwuwa na kira ki a lokacin da baki amsa waya.
A kowane lokaci ina amsa waya Kamal. Sai dai ni nake tunanin kaman ina saka aikin ɗaukan waya a lokacin da baka saba ba.
Ko kaɗan. Ai kina daga cikin mutanen da suke da muhimmanci a gurina. Saboda haka kowane lokaci zan iya magana da ke a waya.
Kai da muka haɗu a rana ɗaya kuma na samu taimakon ka kuma gashi ta dalili na ka samu buguwa.
Duk abin da ɗan adam ya yi muƙaddari ne, Allah ya riga ya rubuta shi. Saboda haka wannan ba komai ba ne.
Halinka na da kyau Kamal.
Ba nawa ba ne mai kyau, naki ne mai kyau da kika gano haka.
Godiya nake.
Ni ke da godiya. Amma wannan waya ta hannunki ta waye?
Wayar mama ce. Kafin anjima zan amshi tawa.
So gashi kuma da ina da buƙatar ganin ki da yamman idan dai ba wai kina da wani uzuri ba.
Kada na tsame ka a cikin lokacinka na ayyuka.
Kar ki damu. Yau gaba ɗaya rana ki ce, yadda kike so haka za a yi. Saboda haka ya za a yi mu haɗu kenan?
Ko yau ɗin ba zan hana ka ba. Ina maraba da kai.
To amma ya za in gane adireshin gidan naku?
Yanzu zan maka text ɗin address ɗin gida.
To kin san me zai faru? Zan fi so ma mu haɗa a wani guri. Ko da wani gadin ne haka kafin mu je gidanku daga baya.
Haka shigo yaya?
Na shigo, da yunwa kawai nake ji.
Kar ka damu, yanzu nan zaka ci abinci. Amma yaya, akwai magana da nake son da za mu yi da kai.
Ina jinki.
Wannan abokin naka a nan yake?
A nan yake. Kina can Kaduna makaranta ba kya dawowa garin nan sai an yi hutu. Shi yasa baki san shi ba. Amma me yasa kika min tambayar nan?
Kawai na tambaye ka ne, ba komai.
Kenan in ta yi tsami na ji, kawo min abinci kawai.
Zuciyata tana son Salim, amma ban san me yasa yake ƙuntatawa rayuwata ba.
Ban san dalilin da ya sa haka ba.
Shi yasa na guji mu sanar da shi halin da kike ciki a lokacin da kike neman soyayyarsa.
Ba laifina ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Yanzu shi zai nuna miki yadda ake soyayya ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka so mutum, kar ka nuna masa tsananin so, idan kuma za ka ƙi shi, kada ka nuna masa tsananin ƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka sai ki cire shi a zuciyarki tunda ba ki da amfani a gurinsa.
Idan da zuciyata za ta yarda ta yi hakan, da sai na fi kowa jin daɗi. Saboda na fara gajiya da ɗabi'un Salim, rashin kulawansa, zargi, fushi, abu kaɗan ya fara yin faɗa. Kin ga ko laifi na mishi jikina rawa yake yi. Allah Allah nake yi in zo mu fahimci juna da ni da shi, amma baya tsayawa ya saurare ni.
To sai ki dawo hayyacinki, ki gane fari da baƙi. Kuma ki lura idan ana tafiya aka ci karo da ƙaya, tsayawa ake a cire sannan a ci gaba da tafiya.
Ashe kin fi kyau a fili.
Ashe ka fi ƙwarjini idan ka samu mutum a gida.
Kin rama kenan? Ba san cewa haka murmushin keke ba in aka same ki a haraba gidanku.
Kana samun wani girma na kai a cikin zuciyata.
Kar ki damu, in ma kin yi, kin cancanci ki ne. Saboda kyawunki, darajarki, kimarki duk sun kai a yaba ki ne. Amma abin da zan fi so shine da za ki min izini in shiga cikin gida in gaida mahaifiyarki.
Da wuri haka?
Dama mutum yana buƙatar wani lokaci ne wanda za a keɓe mai idan har yana so ya sada zumunci da wanda ya kamata a ce ya sada zumunci da su.
A'a, kawai na yi mamaki ne ganin yadda ban yi maka tayin ka je ka gaishe ta ba, amma kai da kanka ka so haka.
Ki min iso. Mu shiga.
Kin iya daɗaɗɗen kalamai masu sanyaya zuciya.
Kai kuma ka iya ruwa kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin san daɗaɗɗen kalamai irin wannan suna da buƙatar sai an yi aure a ringa furto da su.
Kai kuma ka iya ruwan kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin ga, ni fa tanadin su nake sai mun zo rayuwar aure sannan in fara furta su.
Amma ai ba laifi ba ne idan ka faɗe su a waje ko?
To shikenan, tunda kina da buƙata daga yau zan fara furta miki su. Ya gimbiyata, ya jin daɗi na, ya farin ciki na.
A'a a'a a'a. Wannan ai kalaman masoyan ƙauye ne.
Ah.
Ya dai kamata ka shiga ciki ku gaisa da mama.
Ina jin gaskiya ba yanzu ba.
Me yasa duk lokacin da na ce ka shiga ka gaishe da mama sai ka ce
No, kin gane, kin san gaishe da iyaye yana da buƙatar shiryawa da lokaci da kuma natsuwa. Ina da buƙatar sai na shirya.
kawai dai saboda na kawo maka buƙatan ka shiga gaishe ta shi yasa ka sa ƙafa ka shure.
Kin ga, ni fa ke nake so, kuma ba rubuta akai a hadisi cewa sai na je na gaishe da ita ba. Ko za ki daina suna ne idan na ce ba zan je in gaishe da ita ba?
To me abin faɗa? Yi haƙuri sarkin fushi. To amma bar magana. To ka yi dariya. Salamu alaikum. Mama? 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 Mama!
Na'am, na'am. Ha. Hara'u, har baƙon ya tafi ne?
A'a, ya ce na so ya shigo ku gaisa.
Wan tambaye ki, shi ne Salim ɗin da na ji kina ambato?
Wannan ba Salim ba ne. Ba ma saurayina ba ne ba fa. Kawai dai ana zumunci ne dai irin na rayuwa.
Kuma dai wane ne daga jin na san ya fi Salim ɗin hankali. Ina ma dai shi ne Salim ɗin.
Ki bari ya shigo mana ki gan shi. Haba mama.
To je ki shigo da shi.
Daga yau ki yadda cewa kina da kyau. Ki samu madubi ki dubi kyakkyawar fuskarki. Ki yi murmushi. Sannan ki kalli yadda murmushinki yake komawa idan kin yi murmushi. Ki yi fara'a. Sannan ki ga yadda fara'a kike komawa idan kika yi fara'a. Za ki ga dalilin da yasa nake so kullum ki riƙa zama da farin ciki da kuma jin daɗi. Ki dariya ki gani.
Yaya? Yau kuma chatting ake yi?
Sai da hakan, saboda rage lokacin ko?
Yaya, na ce ni ko na tambaye ka. Ina abokinka yaya Salim? Na kwana biyu ban gan shi ba. Ayya, lafiya kuwa?
Ba mamaki wayansu abubuwan ne suka tsare shi, shi yasa ya ɓuya. Amma lafiya kike tambaya?
Mm, ba komai. Kawai da na ga ban gan shi ba ne shi yasa na tambaye shi.
Ƙanwata kenan. Ni da ke babu ɓoye-ɓoye. Idan da wani abu ki sanar da ni, ɗan uwanki ne.
Gaskiya akwai. Tun da na fara ganin shi, na ji ya shiga raina.
Babban magana.
Akwai matsala ko yaya?
Eh to, ai na rasa ta inda zan bullo maganar. Saboda yana da budurwa, duk da dai sun samu saɓani, amma na san nan da wani ɗan lokaci za su iya sasanta kansu. Amma nan da lokaci kankani na san za su iya sasanta kansu. Wannan shi ne, kin ji bayani.